Astaghfirullah, astaghfirullah. Na tuba, akramakallah. Na tuba.
Ba wai ba ne ke muku ba. Kun ga national ma akwai makaranta ko? Shi ne daraktan da ni da principal. Kusan ne mai gidana ne.
Akramakallah.
Imamu ne na ƙasa, ni mataimakin sa ne a masallaci.
Akramakallah.
Kusan dai abin da na faɗa na faɗi.
Akramakallah.
Sunan malami ne, Allah madaukakin sarki ya saka da ɗaya.
Akramakallah. Allah ya ƙara lafiya. Akramakallah. أكوت ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sheikh dama al'adansu ne na nokewa. Wannan duka abubuwan da yake faɗi na titles, ya manta ya faɗi guda ɗaya, cewa ina ɗalibi a jami'an Azhar. Shi tun a lokacin ya je ya yi wani course. Mu muna 'yan yara, ko shekara 20 ban kai ba. Ya je ya yi wani course wanda sai manyan malamai ake ɗauka daga ƙasashe suna zuwa suna halartar wannan course ɗin a jami'an da muke karatu. Wannan tun a farkon 90s kenan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara musu lafiya, Allah ya saka da alkhairi. An yi umarni da maudu'in da za mu tattauna a ciki ya zama adalci da nau'o'insa ko abu kaman haka. Lallai wannan maudu'i ne da muke matuƙan buƙatan shi, musamman a wannan zamanin. Abin da ya sa na ce musamman a wannan zamanin, saboda daga cikin manyan tahaddiyat ɗin da muke fuskanta shine sau da yawa in an ambaci adalci muna tuna waɗanda Allah ya ɗaura wa nauyi na siyasa ko na jagorancin al'umma. Muna mantawa da kawunanmu, muna mantawa da cewa kowannenmu mai kiwo ne kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa, kuma kowannenmu abin tambaya ne akan abin da yake kiwatawa. A adalci ɗayan abubuwa ne guda biyu waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya gina halitta, sannan kuma ya gina musulunci a kansu, sannan kuma ya yi wa mu'minai umarni da su. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Adalci da kyautatawa. Shi yasa masanan maqasid, watan ilimin manufofi na shari'a, ka san zaka ji ana cewa ga maqasidu shari'a, manufofin shari'ar musulunci kaza da kaza da kaza. To a ƙarshe zaka ji za su iya tattara maka su ce dukkan manufan shari'a shine adalci, ko su ce maka manufan shari'a shine adalci da kyautatawa. Ibnu Kathir yana faɗi a tafsirin ayoyin Suratul Rahman na farko, waɗanda malamai suka ce suna nuni mai zurfi akan muhimmancin adalci. Ar-Rahman allama al-Qur'an, khalaqa al-insan, allamahu al-bayan, ash-shamsu wal-qamaru bi husban, wan-najmu wash-shajaru yasjudan, was-samaa rafa'aha wa wada'a al-mizan, was-samaa rafa'aha wa wada'a al-mizan. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Allah tatghaw fil mizan. Malamai suka ce Ibn Kathir, Allah ya ƙara masa rahma, ya ce wannan yana nufin cewa Allah ya aje komai, komai ya yi shi a bisa ma'auni na adalci, kuma yana nufin cewa ya yi wa halitta umarni kowane abu na rayuwa zai miƙe ne idan an gina shi akan ma'aunin adalci. Kowane abu zai tsaya ne idan an ɗaura shi akan wannan ma'aunin na adalci. A babban malami Ibn Qayyim al-Jawziya yana faɗi cewa addinin musulunci abubuwa huɗu ne. Dukkansa rahma ne, Dukkansa adalci ne, dukkansa hikima ne, dukkansa tausayi ne. Idan ka sami duk wani abu da ka gani a cikin addini, to kaga ya saba da ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan, to ba addinin ba ne, wani abu daban ne. Watan abubuwan soye-soyen rayukan ɗan adam ne suka canza shi daga wannan asalin nashi zuwa wannan abin. Allah subhanahu wataala yana faɗi har yanzu Alƙur'ani, laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahum alkitaba wal mizana liyaquma an-nasu bil qist wa anzalna al-hadida fihi ba'sun shadidun wa manafi'u lin-nasi wa liya'lama Allahu man yansuruhu wa rusuluhu bil ghaib inna Allaha qawiyyun aziz. Allah subhanahu wataala ya ce ya aiko manzanni ne domin a tsaida da adalci. In muka lura, wancan ayan an ambaci adalci, aka ambaci almizan. Wannan ayan an ambaci adalci, aka ambaci abin awo. Ga wani wani can, Allahu allazi anzala alkitaba bil haqqi wal mizan wa ma yudrika la'alla as-sa'ata qarib. Malamai suka ce Allah subhanahu wataala yana ambatan ma'auni ne da Alƙur'ani saboda wata latifa. Latifar ita ce, Allah subhanahu wataala ya aje mana Alƙur'ani domin awon addininmu a bisa adalci. Ya aje mana ma'auni domin awon lamurran rayuwanmu a bisa adalci. Ko da yake ɗan adam ya yarda da awon ma'auni, amma ba kasafai yake yarda da awon Allah subhanahu wa ta'ala na Alƙur'ani ba. Idan ya je sayayya ya ce a bashi lemu kilogram 1, in aka auna aka bashi, ba zai ciro wani kilo ɗin a aljihunsa ko a motarsa ya ƙara aunawa ba. Ya yarda da abin da aka ce masa kilo 1 ne. In ya ga an rubuta wannan 10 kg ne na shinkafa, ya yarda 10 kg ne, baya buƙatan ya je ya ƙara ɗaurawa a wani ma'auni. Watan ya karɓi wannan awon na adalci na rayuwa, amma bai karɓi ɗaya awon na Allah subhanahu wa ta'ala da ya yi umarni da shi ba. Ala kulli halin, adalci asali ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya gina rayuwar ɗan adam a kansa. Sannan muhimmin abin da nake so in ja hankalinmu zuwa gare shi, mafi yawan inda Allah subhanahu wa ta'ala yake ambatan adalci a Alƙur'ani, wannan muhimmi kuma za mu ɗan tsawaita bayani ƙila a kansa. Za ga yana amfani da lafazin mutane ko mutum. Mutane ko mutum. Inna Allah ya amurukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bainan nasi bainan nasi wa idha hakamtum bainan nasi. Idan za ku yi hukunci tsakanin mutane, don mene? Domin adalci ba alfarma bace, kuma ba ta buƙatan sharaɗi cewa wanda nake addini ɗaya da shi, addini ya yadda ne masa adalci, wanda ba mu addini ɗaya, addini ya yadda na yi mu'amala da shi yanda nake so, ko wanda nake fahimta ɗaya da shi, addini ya yadda ne masa adalci, wanda ba fahimtar mu ɗaya ba, na yi masa abin da nake so, ko wanda muke ƙabila ɗaya ne masa adalci, ko dangi ko makamancin wannan. Bal manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ma ya gaya mana wannan shine dalilin halakan al'ummun da suka gabace mu. Dukan mu mun san kissan al-makhzumiyya, wacce aka danginta suka nemi su sanya Sayyiduna Usama ibn Zaid al-Hibb ibn al-Hibb ya mata shafa'a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da faɗa masa, a tashfa'u fi haddin min hududillah, a cikin haddi daga haddodin Allah subhanahu wata'ala kake shafa'a. To abin da ya halaka wanda suka gabace ku shine idan mai matsayi yayi barna, yayi sata, sai su lulluɓe wannan satan da suna, a sa mashi suna kala-kala, a ce dama ce ya samu, a ce alfarma ce, A ce wato kiyasa ce, wato yana da wayau ne da dabara, ya san yadda zai yi, wato duk dai suna da za a sanya wa wannan satar tasa a lulluɓe ta, za a yi mata mabambantan sunaye na yabo. Amma idan ƙaramin mutum ya saci abu, ya saci kaza don ya je ya maganin yunwan cikinsa, to sunansa ɓarawo. Idan ma babu shari'a a wajen ko ba doka, kila za ka samu ma a jefa masa taya a ƙona shi, ko a masa duk dai matakin da za a ɗauka, saboda shi ƙasƙantacce ne. To wannan mu'amalar ta bambanta mutane gwargwadon matsayinsu, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce shine abin da ya halaka al'ummun da suka gabace mu. Ana kiran wannan abin al'adlul intiqai, watan adalci na zaɓi, ka zaɓi wa za ka yi wa adalci, wane ne ba za ka yi wa adalci ba. Daga lokacin da mai hukunci ya zama zaɓi yake yi na wanda zai yi wa adalci da wanda ba zai yi wa adalci ba, to wannan shine ainihin zalunci. Domin abin da muke so mu fahimta shine wannan adalcin ba alfarma ba ce kake wa mutum, ibada ce kake wa Ubangijin mutum. Haƙƙi ne na ɗan adam, sawa'un masoyi ko maƙi, sawa'un wanda muke so ko wanda ba ma so. Shi yasa Allah subhanahu wataala ke ga mana wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Kada wato saɓani ko kasancewan wasu mutane koma baya ne, ko muna da saɓanin fahimta ko kowane dalili ya sa mu ƙi masu adalci. Adalci haƙƙin Allah ne akan bayi. Akwai wata ƙissa da ina yawan son bayar da ita a wannan bigira. Ita ce ƙissan Qutaybah ibn Muslim al-Bahili. Qutaybah ibn Muslim al-Bahili sanannen jagora ne wanda ya fito daga kabila, wannan yana da cikin adalcin musulunci din ma. Ya fito daga kabila da Larabawa ke shu'umanci da wannan kabilan. Yana da kissa tsarifa. Wato kafin kawo kissar nashi, an ce wata rana wani balarabin ƙauye ya shigo fadansa. Sai yake ce masa, yake ce balarabin, ka yadda, saboda mutanen Laraba a lokacin ba su san a jingina su zuwa kabilan shi, wato suna ganin kaskanci ne. Ko yanzu akwai sana'o'i da za a ga mutane suna kyaman a jingina su zuwa gare shi, ko kuma wani lokaci ka sami wasu kabilu mutane, wasu mutane, ba na son ba da misali dan bai dace ba, da'awar jahiliya ce ba musulunci ba ne. Mutane ba su san a jingina su da waɗannan kabilun, suna ganin wani kaskanci ne. To irin wannan shi Qutayba ibn Muslim daga irin wannan kabilan yake, ai su Bahila din. Shi yasa zaka ji suna da wani baiti suna walau qila lil kalbi ya bahili Awal kalbu min shu'mi zaka nasab. Sai ce ma wannan balaraben ƙauyen, me ra'ayinka in baka rabin mulki na, amma ka yadda a kira ka bahili, a kira ka da sunan ƙabilata? Ya ce wallahi ba na so. Ya ce to me ra'ayinka in baka duka mulkin amma a kira ka ɗan ƙabilan mu? Ya ce wallahi ba na so. Ya ce to me ra'ayinka idan Allah subhanahu wataala, tunda dai duk duniya wanzu wannan komai ya fi ƙarfin ka baka so, to idan Allah subhanahu wataala ce zai baka aljanna amma a kira ka daga ƙabilar? Sai ya matsa kusa da sarki ya ce ranka ya daɗe, ba komai, amma zan roƙi Allah kada ya bari ‘yan aljanna su sani ɗan bahila ɗin. To Qutaybah ibn Muslimin al-Bahili wata rana a lokacin da aka je Fatu Samarkand, kissa ce mai darasi sosai a cikinta. Suka shiga suka yaƙi mutanen Samarkanda cikin kwana ɗaya biyu suka mamaye garin. Gari ne babba, Samarkand ko a wancan lokacin gari ne kamar ka ce Kano. Gari ne mai girma, matuƙan girma. Ko a ce Zaria ba Kano ba. Da suka mamaye gari, sun yi sabbin jawari, Ko an sami bayi ima, an sami dukiya na ganima da sauransu. Sai bokayen garin, garin matsafa ne. Sai bokayen garin suka je suka taru a cikin shrine ɗinsu. Sai suna shawara, sai ɗaya daga cikinsu ya ce, in dai waɗannan addininsu addinin musuluncin nan ne da nake da labari, da muka karanta a takardu, kuma muke da labarin annabinsu da ya bayyana, in dai mabiyansa ne, ku bar ni da su. Suka ce, me za ka? Ya ce, ku bar ni da su. Ya ce, mu je mu same su. Suka je, ya zo ya sami shugaban rundunan, shi Kutaibatu ibn Muslim. Ya ce, to ranka ya daɗe, ina son ka nuna min alƙalinku, alƙalin cikinku. Aka nuna masa alƙali. Ya ce, to alƙali, na kawo ƙaranku ne wajenka. Ce, mene aka yi? Ya ce, to na karanta cikin littafanku cewan ba kwa kai hari yaƙi ga mutane sai kun kira su zuwa ga addini. Idan kuka kira su zuwa ga addini suka ƙi karɓa, ba kwa kai musu hari sai kun nemi su ba ku dama ku kira talakawansu, su bar ku ku yi da'awa a cikinsu. Idan suka hana ku wannan daman na da'awa a cikin talakawansu, to ba kwa kai masu harin yaƙi har yanzu sai kun musu gargaɗi cewa za mu kawo hari kwana 3. Ya ce, to ku kun zo mu ba ku kira mu zuwa ga addinin nan mun ce ba za mu shiga ba. Ba ku nemi mu bar ku, mu bar ku da talakawa ku kira su mun ce mun ki ba, kawai kun shigo kun yaƙe mu. Alƙali ya ce wannan gaskiya ne. Ya ce a yi shela, ya kira shugaban runduna ya ce a yi shela cikin mayaka, cikin mayaƙan musulunci gaba ɗaya. Kowa ya fita daga cikin garin a koma bayan gari, a bar masu garinsu. Bayan an bar garin kuma duk abin da wani ya ɗauka ko ya mallaka ya bar ma mutane. Suka bari gaba ɗaya suka koma wajen gari. Ya ce to yanzu a bi wannan abin da wannan bokan ya faɗa. Idan mun yi ba su amsa ba, to sai mu yaƙe su. Aka ce sai bokayen suka ƙara komawa shrine. Suka ce to mutanen da ke da wannan sifan ba abin da za su sa a gaba ba su kai zuwa gare shi ba. Saboda haka zaman mu lafiya kawai musallama mu karɓi addininsu, lalle kan gaskiya suke. Addininsu addinin gaskiya ne. Abin da nake so nuna mana wannan ka'idar na cewa adalci a wajen Allah subhanahu wa ta'ala adalci ne ga kowa da kowa. Adalci ne da wajibi ne, ba alfarma bace, ba alfarma bace. Shi yasa daga cikin abin da nake so in ja hankalinmu akan shi a daidai wannan lokacin, lokacin da muke fama da fitinar sahayina a daular Zionists, kullum muna buƙatar mu bambanta tsakanin Yahudawa a matsayinsu na addini ko ƙabila ko addini, tukuna addini a matsayin Yahudanci a matsayinsa na addini da Zionism a matsayinsa na wata aƙida ta ƙare ƙarar da al'umma da mamaya da ƙulli, baƙin ƙulli akan waɗanda ba su ba. Yahudanci ko Bayahude a matsayinsa na mai addini yana nan cikin lakum dinukum waliyadin, yana nan cikin la ikraha fid, yana nan cikin wajabcin kyautata mu'amala da shi, da kyautata masa, kyautata mu'amala har ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam zai koma zuwa ga Allah, silkensa na yaƙi, kayan yaƙi, ba rigar sawa ba, ba takalmi ba, kayan yaƙi yana hannun Bayahude, an bashi, an karɓi abinci, an karɓi, an bashi jinginan kayan yaƙi. Ai kaga aminci ya kai ƙarshe, ko aminci ya kai ƙarshe. Saboda haka addinin musulunci yana faɗa da zalunci ne, Ko da musulmi ne ya zalunci ba Yahudi. Ayoyi 13 Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo a cikin Suratun Nisa'i akan kare wa Bayahudi Zaid ibn Samin haƙƙinsa a wajen musulmai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ayoyin inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah wa la takun lil kha'inina khasima wastaghfirillaha inna Allaha kana ghafurar rahima wa la tujadil 'anil ladina yaqtaluna anfusahum inna Allaha la yuhibbu man kana khawanan athima yastakhfuna minan nasi wa la yastakhfuna min Allah wa huwa ma'ahum idh yubayyituna ma la yarda min al-qawli wa kana Allahu bima ya'maluna muhita. Ha antum ha'ula'i jadaltum anhum fil hayati ad-dunya faman yujadilu Allah anhum yawm al-qiyamati amman yakunu alayhim wakila ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما ومن يكسب إثما أو ومن يكسب إثما يكسبه على نفسه وكان الله بما تعملون خبيرا ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرمي به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما عظيما. Haka zuwa ƙarshen ayoyin dukansu Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da su ne. ولولا فضل الله عليك ورحمته لهمت طائفة منهم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء وأنزلنا عليك الكتاب haka زوا ƙarshe la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nasi. Har ƙarshen ayoyin duka dai Allah subhanahu wa ta'ala yana magana ne akan kare wa Bayahudi haƙƙi. Mu kula. Wala takun lil kha'inina khasima. Kha'inin Allah yake kiran waɗanda suke musulmi suka yi ha'inci. Suka yi ha'inci wa kuma suka ha'inta ba Yahudi. Bil ijma, ba wani malami wanda ya tafi akan cewa ba akan waɗannan watan ba a yi saɓani akan sababin nuzul na waɗannan ayoyin ba. Wani yana nuna mana asalin adalci a cikin addinin musulunci, yadda addinin musulunci yake kare wa mai haƙƙi haƙƙinsa ba tare da kula da wato menene intima'insa ba. Kamar yadda na faɗa, Allah subhanahu wataala kullum shi yasa zaka ji ina maganan adalci yake maganan mutane, mutane, mutane. A yi adalci tsakanin mutane, a yi hukunci. Ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bainan nasi bil haqq, fahkum bainan nasi bil haqq. Kai hukunci tsakanin mutane ba tsakanin mu'minai ba. Da haka wannan shine adalci a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, wannan shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarne shi. Kuma duk lokacin da zaka sami junuh, watan adalcin da zai zama akwai waɗanda ake zaɓa, saboda kamar yadda yanzu wasu suka ɗauka shine addini, idan mutum ba addininsu ɗaya ba ko ba fahimtansu ɗaya ba, to bai da hurma, bai da watan wani mutunci, bai da wani kima da ya cancanci a kare masa shi, a yi masa yarfe, a yi masa ƙage kaman ana zaton lada za a samu wajen Allah. Wannan junuh ne daga hanyar Allah, kuma wannan shine bambancin adalcin musulunci da abin da turawan yamma suke da'awan kiran cewan suna adalci. Turawan yamma babu shakka ƙasashensu sun yi nasara ƙwarai da gaske wajen sa gina rayuwa a tsakaninsu da junansu akan da hukunce-hukuncensu akan adalci, amma siyasunsu na mu'amalansu da wasu ƙasashe, musamman ƙasashen Afirka da ƙasashen musulmi, to ba abin da suke ragewa na zalunci. Kamar yadda wani masani yake faɗi, ya ce su turawan yamma idan za su sami arzikin da suke nema a ƙasanku, ko da dukanku za ku koma gawayi, wannan ba matsala ba ne a wajensu. Ba ku taɓa zama matsala a wajensu tunanin yaya wajen ƙoƙarin ciran wannan arzikin naku, me zai faru da lafiyanku, me zai faru da rayuwanku, wannan baya cikin lissafinsu.
Wannan koyaya a zahiri ake ganinsa kamar adalci, haƙiƙanin zalunci. Maganar tana da tsawo a wannan mahyayin, amma zan taƙaita ta saboda yanayin lokaci, a in ɗan yi ta'aliki kaɗan akan bambanci a tsakanin adalci da abin da su Turawa, wata na ɗaya su suna maganan adalci, amma abin da suke kira da adalci ya fi kusa da abin da ake ce ma musawat, watan daidaitawa, daidaitawa ba adalci ba. Adalci kuma daban da daidaitawa, adalci daban, daidaitawa daban. Allah subhanahu wata'ala shine mafi adalci, shine ya gaya mana wala yazlimu rabbuka ahada. Amma in ka lura da ni'imominsa daga bayansa, za ka ga mutane suna da bambanci a cikin ni'imomi. Amma wannan ainihin adalci, saboda Allah subhanahu wa ta'ala bai taɓa fifita wani da wani abu akan wani ba, face sai wanda aka fifitan ma Allah subhanahu wa ta'ala ya musaya masa shi kuma da wani abu, wanda wannan wanda aka fifitan shi kuma ba shi da shi. Dukanmu ina yawan maimaita kissan wani sarki, duk wanda yake jin karatu nasu da yawa zai yi ragawar jin wannan kissan. Ko wani sarki babba da ya zo wucewa ta tsakiyan kasuwa, da rana ana cikin ayarinsa, cikin convoy, ana irin kilisa ake cewa abin ko a dawaki. Sai ya ga wani mutum mahaukaci da rana tsaka a kasuwa, a saman shara, shara, tarin shara, yana bacci har yana minshari, yana bacci har yana minshari. Sai aka ga sarki kawai ya tsaya yana kwalla, ya ce subhana muqassimul arzaq, ya ce lallai Allah ya girmama, ya iya raba arziki. Ya ce ni ga sarauta tsakanina da kowane ɗan adam cikin dare za ka sami zaure 10 ko 10, kowane zaure da dakaru masu gadi, ko sauro ba na jin kukan shi a inda nake, ba hayaniyar kasuwa ba, ko ƙuda baya kawowa inda nake, ga gado ya isa mutane da dama su kwanta, ni'ima dai cikin ni'ima. Ya ce amma haka zan kwanta farkon dare in ta juye-juye ba bacci har gari ya waye, in tashi in mutsuke ido in fito fada. Ya ce ga wannan shi da rana tsaka a kasuwa a kan juji da rana tsaka, amma yana bacci har yana mai share. To haka ni'imomar Allah subhanahu wataala gaba ɗaya suke, gaba ɗaya. Wata an ni'amur rububiyya, ba ina nufin ni'ima irin na imani da sauransu wanda Allah yake zaɓen wanda ya so da shi, ni'ima irin na rububiyya. Haka Allah subhanahu wataala yake raba su tsakanin bayi. Shi yasa zaka ga galiban malamai suna yawan faɗi da Allah subhanahu wataala ya rufe baiwar ido ga mutum, ya zama baya gani, sai ya buɗe mashi wata hasan kuma ta ƙarfin idraki, sai ka ga shi yana da wani irin riska da kaifin basira wanda yake taimakon shi yana musanya masa wannan abin da ya rasa na gani. To haka dukkan ni'imomi Allah subhanahu wataala yake rabonsu. Wannan shine adalci. A bayar daidai kuma in an tashi bayarwa a ba duka iri ɗaya, sunan shi musawat. Wannan nau'i ne daga cikin nau'o'in zalunci ma a wasu ma'auna. Za mu gane shi da kyau a cikin raba gado tsakanin namiji da mace. Idan mai zaton adalci shine idan mutum ya rasu yana da 'ya'ya biyu, namiji da mace, ya ba su 50-50 a cikin 100 misali. Sannan namijin ya ɗauki cikin 50 ɗinsa, ya ɗauki 10 ya je ya kai sadaki wani gida ya yi aure, ya ɗauki 10 ya gyara, ya tanaji wajen da za a zauna da matan, ya ɗauki 10 ya ciyar da matan, Ciyarwan da, kamar yadda nake yawan faɗi, har lafiyanta da rashin lafiyanta, ko ta fi kowa kuɗi a ƙasar, in ba ta da lafiya, in ta yi rashin lafiya ta je asibiti, ya bayu shari'a ya ta yarda mata ta baka bil, ta ce na yi rashin lafiya na je asibiti, ka biya, komin talaucin ka komin arzikinta. Ya tashi da 20 kenan. Ita kuma wani ya zo daga wani gida ya ƙara mata 10 ya ba ta sadaki, ya ƙara mata 10 ya kula da ita, ya ƙara mata 10 ya samar mata da wajen zama, ta tashi da 80. To wannan ba adalci ba ne, an yi zulmi. Duk da a asali musawat ne, daidaitawa ne. To saboda haka kullum yana daga cikin abin da ake kasa bambantawa tsakanin al'adl da al-musawat. Bature yana magana sosai a cikin maganar adalci da sauransu, amma mafi yawan abin da yake magana a kai yana magana akan daidaitawa ne, ba tare da lura da wasu abubuwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya in kaga an bambanta an ce wane da wane ba ɗaya ba ne, ko addinin musulunci ya ba wane abin da bai ba wane ba, to akwai abin da ya sa addini ya hana wane ya ba wane, kuma shine ainihin adalci. Ƙoƙarin daidaitawa a ce a ba su iri ɗaya, to wannan nau'i ne daga cikin nau'o'in zalunci. Ka lura da buƙatu na mutane, idan aka ce a dukkan mutane za a ba su abu iri ɗaya ba tare da lura da buƙatunsu ba, a ƙarshe wani zai zama ya tashi da fiye da buƙatansu da ragowa, wani kuma zai zama bai sami abin da ya cancance shi ba. Naka a taƙaice a wannan kaɗan daga cikin abin da za mu iya bambanta adalci da abin da su suke kira daidaitawa, wanda yake ya saba da adalci na musulunci. Kuma duk inda za ka ga ana tuhuman musulunci da wata tuhuma na rashin adalci, to kasa bambanta daidaitawa da adalci. Misali, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce mana ba a kashe kafiri da musulmi, ba a kashe kafiri da musulmi. So da yawa wannan yana yi wa mutane tashwish. Amma abin da ake buƙata a fahimta, kafirin da ake nufi, kamar yadda wasu malamai suka tafi a kan shi, kafirin da ake nufi a nan wajen ana maganan mutumin da yake cikin yaƙi da musulmai ne. Idan mutum yana cikin yaƙi da musulmi, da dama wannan yana neman musulmi ya shahadantar da shi ne, to ya za a kashe kafiri da musulmi? Ibn Taymiyya, al-Imam Ibn Taymiyya da dama daga cikin malamai da suka tafi a fahimtansa, wannan shine fahimtansa akan wannan matsala. Abinda ake nufi da la yuqtalu muslimun bi kafirin, ana nufin la yuqtalu muslimu bil kafiril harbi. Lokaci ya tafi, an ce 7:30 za a kira sallah, kuma akwai tambayoyi. Akwai juz'i na biyu wanda yake ina ganin na wannan muhadaran, ina ganin shi kanshi ya isa ya zama muhadara mai zaman kansa, shine a mu a yanzu abin da yake da muhimmanci a cikin shi, mafi muhimmanci shine abin da ake ce ma al'adlul fardi wal adlul jama'i. Watan bambanci tsakanin, akwai misali nau'o'in adalci gwargwadon almustafid, akwai nau'o'in adalci gwargwadon zamanin da adalcin zai sauka, adalci a duniya, adalci a lahira, akwai nau'o'in adalci gwargwadon wane ne zai amfana da wannan adalcin da za a yi. To sannan kuma akwai nau'o'in adalci gwargwadon shi wanda wajibin adalcin ke kansa. To shine ake maganar al'adlul fardi da al'adlul jama'i. Al'adlul fardi da al'adlul jama'i shi ma muhimmi, shi yana da matukan muhimmanci mu fahimce shi a wannan lokacin, domin aka lura da shi ma na fara magana cewa da yawa idan an ambaci adalci suna fahimtar kawai wani nau'i ne da ke kan shugabanni su yi wa talakawa adalci, ba sa tunanin nauyi ne da ke kan talaka ya yi wa shugaba shi ma adalci, ba sa tunanin nauyi ne a matsayinmu na al'umma mu yi wa junanmu adalci, ba sa tunanin nauyi ne a matsayinmu na masu gida mu yi wa iyalanmu adalci, Matsayinmu na ‘ya'ya mu yi iyayenmu haka, wato adalci mas'uliya ce ijtima'iyya, mas'uliya ce jama'iyya, mas'uliya ce take kan kowa da kowa akan kowa, ba mas'uliya ce kadai ta shugaba akan talakawansa da suke ƙarƙashinsa ba. A'a, mas'uliya ce ta talaka akan shugaba, haka kuma mas'uliya ce ta shugaba akan talaka, ta ɗaiɗaikunmu akan junanmu. A za mu takaita haka nan, mu bar abin da ya rage na minti 15 domin tambayoyin da ake da su, duk da na tabbatar ban yi wa ko abin da na rubuta ni ma adalci ba. To amma ba yadda zan yi, lokaci shi kuma yana da nashi sultan ɗin, yana da watan yana da ƙarfin ikon da baka da yadda za ka yi da shi, sai ka sallama masa. Lokaci ya ci ƙarfinmu, a za mu haƙura mu amsa gwargwadon abin da ya samu na tambayoyin da ake so. Amma akan wakala ina son a bani dama ni in karanta ko Malam Jamil ba za a ba ku karanta tambaya ba. A yi haƙuri don Allah, ina roƙon haka, a baiwa Malam Jamil ya karanta don Allah, don Allah.
Amma ni zan zaɓo su.
Na. A yi tambaya a karanta.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Tambaya na ba ta da nasaba da darasi, amma don Allah.
Na'am. Allah ya sa mun sani.
Tambaya na kan sana'ar Bolt ne wadda matasa da dama suke yi.
Ba bai tambayan ba. Bolt ba mota ba ce kawai da ake.
Tambayar akan
Eh, na'am.
za ka ga.
Na'am, na'am. Yace za ka ga ana kiransu su kai 'yan mata wajen saɓon Allah, ya hukuncin kai su? Shine tambayansa. To, shi ne sana'a, sunan abin da yake yi sana'a. Idan da niyyan an kira shi don ya kai wajen saɓon Allah ne, to ya zama mai taimako cikin saɓon Allah. Amma shari'a ba ta sa shi ya binciki kwastomansa me zai je yi ba, domin zai yi ka kai mutum gidan rawa, amma shi wa'azi ya je yi, ko alkawari ya yi da wani yana za su haɗu, ya ce sai a nan za su haɗu, ko wani yake bi bashi ya san sai a nan zai same shi. Wata rana wani babban malami cikin manyan malamanmu ya je wani waje. To wajen ana ganin wajen da bai dace ba ne a sami irinsa a wajen. Sai ya dawo ƙofar gida ya sami 'yan jarida da yawa a ƙofar gida sun taru. Ya san abin da za su tambaye shi. Sai ce kar ku tambayi mutum ina ya je, ku tambaye shi me ya je ya yi. Wani na zuwa Ka'aba sata, wani na zuwa gidan giya wa'azi, irin Hassanul Banna ko? Ba da gidajen clubs da sauransu ya fara wa'azinsa ba? Saboda haka ka tambayi mutum me ya yi a inda ya je, ba a wani waje ya je ba. Kuma ba addini bai ɗaura maka ka binciki mace dan ka ganta za ta wani waje ka ce me za ta je yi ba. Allah bai ɗaura maka wannan ba. Amma haramun ne taimako a cikin saɓon Allah subhanahu wa ta'ala. Haramun ne ka yi taimako a cikin abin da yake saɓon Allah ne, kuma za mu fahimci wannan a hadisin la'anan wanda suka yi tarayya cikin hidimar giya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Mai tambaya na gaba ya ce assalamu alaikum. Allah ya kara wa malam lafiya. Malam, zama a wajen masu shan giya da caca ne hukunci mai wannan zama a wajen?
Ya danganta da abin da ya kai shi. Ya danganta da abin da ya kai shi. Idan abin da ya kai shi a wa'azi ne, yanzu nan muka faɗi, in ya je domin Domin ya shiryar da su ne ko ya masu wa'azi ne, to za a yi masa hukunci da niyyarsa. Amma idan ba haka ba ne, to ya zama cikin masu yawaita wasu nau'o'in mutane, ya zama cikin masu taimako a cikin baya da bambanci ƙwarai da tambayar da ta gabata. Na.
Mai tambaya na gaba ya ce, assalamu alaikum. Malam, ni ne ƙaramin ma'aikaci. Ina samun ƙaramin salari, ya halatta na yi bai fasa ɗin wutar lantarki?
Bai halatta ba. Bai halatta ba, ba zai halatta ba bi halin min al-ahwal. Abinda nake so mu fahimta, wutar lantarkin nan fa yanzu ba na gwamnati ba ne, na wani kamfani ne. Saboda haka su ma kayansu ne da suke biya don su same shi. Idan na gwamnati zai iya zama yana da amsa daban. Amma idan na wani kamfani ne wanda kai yarjejeniya da su akan ga yanda za ka biya ka samu, to wajibinka ne ka biya su wannan abin. In ba za ka iya ba ka haƙura, ha'inci ne. Ha'inci ne kuma alama ce ta munafunci da zalunci. Allah Ubangiji ya kyauta. Na.
Mai tambaya na gaba ya ce, assalamu alaikum. Malam, me hukuncin sayan gonar rake kafin raken ya yi?
To ai ya danganta, shi kowane abu ba a siyar da shi qabla an yabduwa salahuhu. Wato an ce qabla an yabduwa salahuhu, kafin ya bayyana cewan wannan abin ba zai koma baya ya lalace ba. Ina fatan mun fahimta. Wato ya riga ya fara kaiwa yanayi da za a iya cewa to wannan an same shi. Illa kawai ana jira kila ɗan ban iska, ko ana jiran wani ko yanayi ya ɗan janye a ciccire shi. To wannan za a iya yi. Amma idan ba haka ba, bai halatta a sai abu ba a san wato makomansa ba, baya halatta. Na.
Sai tambayarsa ta biyu, me hukuncin sayan kayan abinci a ajiye sai in ya yi tsada a sayar?
Bai halatta ba a asali, bai halatta ba a asali, kamar yadda kace kayan abinci. Amma idan ya zama lokacin da za a siya ɗin akwai yalwansa, akwai yalwansa, wato jama'a ba suna cikin kunci da buƙata ba ne. Shi ba ana cewa abu ihtikar ne idan ya zama watan hoarding, ana ce mashi hoarding ne, ihtikar. Idan ya zama na ɗaya dai kamar yadda kace saya kai ba nomawa ba. Idan kai ka noma abinka za ka iya ajewa kowane lokaci babu komai. Amma in saya kai kuma a lokacin da mutane ke cikin bukatan wannan abin, to malamai ma sun ce ba sharaɗi ne wai sai abinci ba. Kowane abu da al'umma ke buƙata a lokacin da take matsanancin bukatan wannan abin, ka saya don ka ƙara tsananta mata a cikin rayuwanta, to wannan ihtikar ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya la'anci mai yin sa. Amma idan yana da ɗan yalwa, sai ka saya domin kana da wata dabara da za ka iya kula da shi, ta yanda lokacin da ya yi wahala za ka taimaka cikin balancing ɗin price a kasuwa. To kaga wannan baka siya don ka ɓoye ka tsawwala wa mutane ba, a'a ka saya ne ma don kada jama'a ta wofintar da shi a lokacin da take da yalwansa. To wannan ba za a kira shi ihtikar ba, wallahu a'lam.
Mai tambaya na gaba ya ce, assalamu alaikum. Allah ya gafarta wa malam. Menene matsayin al'ummar musulmi game da abin da ke faruwa a Gaza da Lebanon, ƙasashen Larabawa?
To, wajibin musulmi shine ya taimaka wa ɗan uwansa musulmi da mafi ƙarancin abin da zai iya, komin ƙanƙantansa. A manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mu'minu lil mu'mini kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'dan. Mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim kamathalil jasadi idza ishtaka minhu 'udwun tada'a lahu sa'irul jasadi bil humma was sahar. A kwatankwacin musulmai a cikin taimakekeniyansu da junansu kamar kwatankwacin jiki ne. Idan wani sashen jiki ya ɗauki rashin lafiya ko wani lalura ya same shi, to duk sauran jiki Zai ɗauka. Dole ne a al'umman musulmi su taimaki ‘yan uwansu musulmi a duk inda suke. A mafi ƙarancin abin da za su taimake su da shi shine addu'a. Kamar yadda muke faɗi, a ƙadiyyar Falasɗin ƙadiyya ce ta addini. Abin da yasa ake kashe mutanen Gaza, ake shahadantar da su, ake musu duk abin da ake musu saboda addinin su. Saboda haka ya wajaba a ka taimaki ‘yan uwanka musulmi da mafi ƙarancin abin da kake da ikonsa, wanda mafi ƙarancinsa shine addu'an Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake su akan azzalumai. To, akan sallah. Ko a kira sallah yanzu? To, akan sallah.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Mai tambaya na gaba ya ce, assalamu alaikum ya Sheikh. Allah ya kara wa Maulana lafiya da nisan kwana. Amin. Malam, ya hukuncin bambanta tsakanin matayen mutum akan abin da bai zama dole a rayuwa ba, kamar biya wa wata aikin hajji ko siyan mota?
Na. To, abubuwan da shari'a ta biyan aikin haji zai iya zama ɗaya daga cikin abubuwan da shari'a ta wajabta wa mutum, saboda shi ibada ne na wajibi wanda yake kuma ita mace in mijinta yana da iko, tana da iko kenan. Saboda haka zai zama zai iya wajabta a kansa ya zama ya biya mata, musamman idan sharuɗan tafiyar nata sun cika. Amma sayan mota baya cikin abin da ya wajaba a daidaita iyali a ciki, a baya cikin abubuwan da shari'a ta wajabta sai an daidaita iyali a cikinsa. Zai yi akwai dalili da zai sa ka saya wa wannan mota, a ita kuma wancan ɗayan ba ta da irin wannan dalilin. So shari'a ba ta tilasta daidaita iyali a wannan ba. Haka kuma shi kanshi zuwa aikin hajji idan ba na farko ba ne, ko kai ne kake son zuwa sai ka ɗauke ta, ya zama akwai wata wacce saboda kila ƙarancin ‘ya'ya ko wani dalili dai da ita kake son ka riƙa tafiya, to wannan shi ma shari'a ba ta ce dole sai ka je da kowace cikinsu, ko in ka je da wannan ka je da wannan ba. Ko da yake dai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam muna neman shiriyansa, to shi yana iktira ne tsakanin iyalinsa. Wato a irin wannan tafiyar yana yin ƙuri'a ne tsakanin iyalinsa, wacce Allah ya sa ƙuri'an ta yi kewayo, to ita ce wadda ta ɗauki ko ta sami ƙuri'an nan, to ita ce za a tafi, za a yi wannan tafiya da ita. Akramakumullah. Akramakumullah. Eh to tun da 7:30 ta yi, haka ne. Akramakumullah. Allah ya saka da alkhairi.
Assalamu
Insha Allah, akramakallah, insha Allah.
Insha Allah sai a dora akan inda aka tsaya.
Insha Allah.
Allah madaukakin sarki ya amfani mu da abin da muka karanta da za mu tashi.
Amin.
Sallu ala nabi.
Sallallahu alaihi wa sallam.